Masu sauraron tashar Dala FM muryar zamani mai yada shirye-shiryenta akan mita 88.5 a zangon FM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sanin mu da arzikin sake kasancewa a cikin sabon shirin Dala a Karkara. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai za mu jagorancin shirin tare da abokin aiki.
Abba Ibrahim Lafazi.
Masu sauraro, yau bisa yardar Allah da ni da abokin aikin nawa mun yada zango ne a ƙaramar hukumar Rano.
Ƙaramar hukumar Rano, tsohon garin Rano, wanda ake wa kirari Ƙarfi Ɗan Hassan Bunkure, sai kuma a ce Rano.
tsohon garin
Haka ake kirarin.
To ai kaji da ke kai ba na yau ba ne ba, gashi nan ai ka faɗa.
Na jiya ne?
Ai shi ne ni da aka haifan yau, ai gashi nan ban sani ba.
Gaskiya ne.
To Lafazi, ai kaga da yadda ƙaramar hukumar Rano ake gudanar da sana'o'i daban-daban na hannu za a ce ko al'ada kuma wanda suka gada, tun da duk waɗanda muka tattauna da su kaga sana'a ce da aka gaje ta tun iyaye da kakanni tal-tal za a ce ko?
Gaskiya ne.
To kuma ina ga yau dai za mu fara da sana'ar gina tukunya ko? Tukunya, gine-ginen tukunya ƙasa, to tukwanen ƙasa, kasko, har ma butar alwala, abin da babu
kasko, ƙasa, Ni abin da yake ban mamaki, wai an ce har da buta alwala ake ginawa.
To ina ga kai tsaye za mu tafi ga shi tattauna da wannan bawan Allah ya gabatar da kansa da sana'ar da yake yi, har kuma a ji yadda tattaunawar tamu ta kasance, kasancewar kafa kafa. Kafa ya kafa ko?
Eh, ai ki dinga gyara Hausar bana.
Kafa ya kafa.
Haka.
Muka yi zuwa ita wannan karamar hukuma ta Rano.
Tsohon garin kuma Rano.
Eh.
Ni sunana Ado Abubakar, tsohon gari Rano.
To wace sana'a ake gudanarwa?
Muna gudanar da sana'a mu ta ginin tukwane kamar inda nake ga ina yi haka nan.
Wani irin tukwane kenan?
Tukwane na ƙasa na gargajiya.
Idan zan fara ta wannan sana'a ta tukwanen ƙasa, me da me nake buƙata?
Yawwa, na farko zaki nemo yumɓu, na ɗaya kenan. Na biyu kuma zaki nemo taɓo, kamar yadda na haɗa shi a nan haka. Akwai yumɓu a cikin nan, akwai taɓo a cikin nan. Wannan garin shi ne yumɓu. To shi kuma baƙi-baƙin wanda na haɗa na mis shi ne taɓo. Saboda da shi ake haɗawa guda biyu, ƙasa guda biyu kenan ake mis, sai a cuɗa shi kamar nake haka nan. To idan ya cuɗu ya tauri, to ya zama cikakken yumɓu. Yawwa, saboda ka in yi zama cikakken yumɓu, sai kuma zo sai in sami tukunya tsohuwa wacce busasshiya gasasshiya, sai in rufe wata akai. Wannan sabuwar da zan yi rufe akai kamar idan na yi wannan ɗin. Yanzu kaga wannan wata ce a ciki, amma waccan na cire ta, na gama da ita, saura gyara. Daga nan kuma za a zo a yi mata wuya. Yau wannan shine dai ɗan takaitaccen bayani dai.
To menene bambancin shi yumɓu da taɓan?
Yawwa, shi yumɓu haka yake farfar haka nan misali kamar wannan. Sannan shi kuma taɓo baki ne. Yawwa, dole kuma sai an haɗa su tukunya za ta iya yiwa. Idan kai da ɗaya baka sa ɗayan ba, to ko da ka kashe wuta za ka iya samun matsalar ta. Ko in ma ta fashe, ko in ma tun farko ma ba ta ginu ba.
To shi yumɓun a ina kuke samun sa?
Yumɓu muna samun sa a wani kwari ne can hanyar Garbawa. Yawa, titi ne, wani guri ne wanda ke zai kai kamar kilomita 2.
Daga inda kuke?
Daga nan inda muke, eh, yawwa. Shi ma taɓan a kusa suke.
Ƙasa ce ainihi ƙasa wacce muka sani ko kuma a wata ƙasa ce daban?
A'a, wata ƙasa ce daban ta musamman. Ƙasa kowace ba za ta yi ba. Yawwa, wancan daban yake na musamman ne. Yawwa, guri ne kwari wanda aka fafake shi sai ka ture ta saman a cikin ƙasan, a ci bayan ture ta saman sannan za a samu ita ainihin yumɓun a can ƙasa. To daban yake.
A iya garin Rano kawai kuke samun ƙasar yumɓu ko kuma a waɗansu garuruwan ma ana samu?
A wasu garuruwan ma ana samu.
Kamar ina da
Yawa, kaga kamar Arin akwai shi, a nan Kura akwai shi, Tudun Wada ma akwai shi. Duk garuruwan da ka sani akwai, ana samu. Maginan sun san ina suke samu shi. Yawa.
Kuna siye ne ko kuma da kanku kuke zuwa ku samo shi?
A'a, ba ma saya. Kawai taska ce daga Allah, ƙasa ce kawai muke haƙa kawai, ba saya muke ba. Shi ma kuma taɓan haka ba saya muke ba.
To shi ya ake wajen shi ɗauko kansa yumɓun da taɓan kawo shi, kasancewar ƙasa gashi dai abu ne mai nauyi?
Eh, yawa, to ƙasar idan muka haƙa mukan samu mota ta ɗauko mana, a yi talodinsa, sai an cika motar, sai a tuƙo, sai a kawo mana, sai mu biya su.
Yawwa, haka shi ma taɓon haka muke. Yawwa, haka muke.
Ka ganin taɓon an ɗebo a mota yana zubewa, tunda na ga kamar taɓon yana da santsi.
Yawwa, a shi taɓo shi ma bushashe ne, kamar inda yake ƙasar take da bushashe, yumɓun yake bushashe. Yawwa, shi ma bushashe ne, ƙura-ƙura.
Eh, already sai ya bushe kenan ake ɗebo shi.
Yawwa, a dama shi bushashe ne.
Na'am.
Yawa.
A bushen suke zuwa.
Yawa, bushen yake, a bushen yake a gurin. Muke haƙo shi haka da diga ko da magirbi. Kura-kura ne haka za mu ringa haƙo shi kamar inda za mu haƙo ƙasar. Shi ma haka yake kura-kura. Saboda ba ruwa ne ba.
Yanzu in kun je haƙo shi yumɓun ko taɓa, su ma wa'yansu ne masu zaman kansu wanda suka iya wannan aikin na haƙowar, ko da kanku ke haƙowa?
A da kanmu muke haƙowa, da kanmu muke haƙo yumɓun, da kanmu muke haƙo taɓan. Yawwa, wannan shine abin da yake.
To ya kuke wajen sayar da su kayan tukwanen?
Kafin a kai ga nan, idan an gama ita ginin tukunyar, akwai batun kai ta gashi. Yaya abin yake?
Yawwa, idan muka gina tukunyar tana ɗanya kamar wannan haka misali, to za mu bata sai ta samu kamar kwana 3 ta bushe, ba sauran ragowar lema a jikinta. Sannan sai mu je nemo itace, mu nemo ciyawar, za mu sa wannan itacen a ƙasa mu rufe da wannan ciyawar. In muka rufe sai mu sa mata wuta, sai ta kwana. Saboda haka in ta kwana, wutar ta mutu. Da safe kuma sai mu yashe wannan tokar, sai mu samu tukwanen mu garau da su, sun yi jajawur sakamakon wannan wuta da ta ƙona su.
Sun gasu Wuta ta itace.
Eh, sun gasu, yawwa, yawwa. Wuta, wuta ta itace, dama sai ta cinye wutar. Zai za ta yi garwashi da ƙarfi. To wannan garwashin shi zai dafa tukunyar ta yi jajawur.
Inda muke gurin haɗa shi wannan tukwanen, na ga wani abu, shi wannan mai sunansa?
Yawwa, wannan shine dutsen da muke yin wanke tukunyar dan ta yi jikinta yi sumul sumul.
Dutse ake kiransa?
Dutsen kawai ake kiransa, dutsen gini. Yawa, dutsen gini kawai ake kiransa.
Ana siyan sa ne ko kuma yin sa ake?
A wannan muna yin sa ne kawai. Mu muke sassaƙa shi. Yawa, yi maza yi wannan cycle ɗin haka. Mu muke sassaƙa shi.
To idan zan gane kenan, idan zan fara sana'a tukunya, ba iyayen buɗe taɓo nake ne buƙata ba da tsohuwar tukunya wacce aka gasa ta.
Yawwa.
Tun da gashi mun ga dutsen gini, wanda kuma tun da fara bamu faɗa wa masu sauraro shi ba, gashi kuma na ga ruwa a kwanon sha a gefe.
Yawwa, wannan shi kwanan amfani nake da ruwan dan jika wannan yumɓu. Ina amfani da ruwan ne dan jika yumɓun. Inda na gaishe ya burbur zan zuba ma ruwa, sai zama ya haɗu da ɗan uwansa ya ci ya haɗu.
Ruwan ko yayyafa?
Eh, a zuzzubawa kan ke kamar inda nake.
Kamar yadda dai ake na gini ba kenan.
Yawa, yawa.
To ga buhu shi kuma.
Yawa.
Me aikinsa?
Shi wannan buhu mun sa shi ne muka zuba yumɓun akai, sakamakon kada ya haɗu da wata ƙasa ba shi yumɓun ba. Yawwa, da wannan ƙasa da shi yumɓun akwai bambanci. Wannan ita ƙasa za ta iya ɓata mana yumɓun. To shine amfanin muke sa buhu muke kariya.
Maza ne kawai kuke kasancewa sana'a ce da aka gada tun iyaye da kakanni? Ko kuma mata sun shigo ciki?
Eh, a mata ma sukan yi. Mata ma suna yin ginin tukunyan nan. Kuma gaskiya alhamdulillahi su mata ma sun fi yin wacce za ta fi ado, ta samun kwalliya, kamar misalin tallan miya, to mata sun fi iya su. Yauwa, saboda ka an fi tsara shi ibada ma'ana ko kuma yi kyau a ba ibada sha'awa. Mu yawanci akasari wacce muke yi manya-manya waɗanda ake zuba ruwa a cikin su, kamar tukunya ko randa. Yawa, shi muka fi.
To ita wannan sana'a mun wuce dan da kai baya.
Na'am.
Shin gadarta kuka yi ko kuma a zuwa kai ka koya ka zo kana yi?
A gadatta muka yi.
A gurin wa?
A gurin mahaifinmu. Yawa, mun taso mun tadda mahaifinmu yana yi. Tun ba mu iya ba muna koya a hankali a hankali har muka iya. Tun muna yin kasko ba zai yi kyau ba ma, har mu zo muka yi kaskon yi kyau. Sannan muka zo tukunya, idan muka yi tukunya ba za ta yi kyau ba, sai ma wani lokaci ga ana ɗan yi mana dariya saboda ba ta yi kyau ba. To har muka kai ga jallin a mun yi mai kyau, an yi an ga cewar mun iya. Eh, to yanzu kuma an waye gari an zo lokacin ma da mu ne muke yin ginin tukunya a yanzu, mahaifan namu ba sa nan.
Allah ya musu rahama. Yanzu in na ce da me da me ake yi da tukwanen ƙasa, tunda mu ba zai wuce a ce mun san tanda, kaskon turaren wuta da ci talle da ka faɗa yanzu, na san akwai abubuwa da yawa da ake yi da ita wannan ƙasa. Me za ka ce?
Yawa, na farko ana yin randa wacce ake zuba ruwa. Sannan ana yin tukunya wacce ake zuba shi ita ma ruwa ake zuba a ciki, ko kuma dai a yi ta kawai dan ado. Sannan ana yin kaskon wuta wanda za a yi a riga zuba wuta a ciki ana jin ɗumi. Sannan kuma akwai kasko, shi kuma kasko na sallah na da can da ba buta.
Akan yi kaskon sallah, kamar misalin kwanan nan za a yi shi, to a ciki za a zuba ruwa, ana yin allura da shi, ana yin wanka da shi, ana yin wanke wanken jiki haka da shi. Sannan kuma ana yin bayan wannan, ana yin kuma asusu, a kulle bakinsa, a ɗan yi tsaguwa, a tsaga shi haka inda ba dama kuɗin ya ɗauko, to ya zama asusu. Saboda ana tara kuɗi a ciki, to sakamakon wannan rufewa da aka yi masa ba dama ya ɗauko, sai ya tare yayin da ka so, in ka gaji ko ya cika sai ka fasa. To ana yin wannan asusun. Yawa, to wannan shine irin abubuwan da ake yi. Sannan kuma akan yi buta ma ta da can ɗin, ita ma akwai buta ƙasa. Duk da wannan yimɓin akan yi buta ƙasa.
Kuma ruwan yana zama?
Ruwa ya zauna, eh, ruwa ya zauna a cikinta.
To a wannan lokacin
Amma kuma in ya daɗe baya sanyi?
A yana sanyi, yana sanyi, yana sanyi.
Amma a wannan lokacin ba a yi.
Eh, yanzu ba a yi, ai saboda abubuwa na zamani sun zo, kamar butar roba da sauran makamantansu, sahani duka dai.
To yanzu a misali wani ya zo ya ce kai mai buta irin waccan ta da ta ƙasa, za a iya yin ta a yanzu?
Eh, za a yi.
Ba ka manta ta ba?
Eh, tun a yanzu ma wani ya sani masa ita irin wannan butar ƙasa. To amma wala Allah ko dai ya rage abin da zai amfani da shi, amma ya sani dai in masa kuma zan yi masa.
Idan aka saka ruwa a ita randar ƙasa, akan ji yayi sanyi, ko menene sirrin?
Yawwa, abin da sa ya ruwan nan yake sanyi, sakamakon wannan tukunya sabuwa ce, wannan ƙona da aka mata, shan ruwan da take yi saboda wannan zafin wutar, shi ne yake ba wa ruwan ya riga sanyi, jikinta ina sanyi. To in jikinta ya sanyi, to sai ta baya ruwan sanyi. Yau to shine ne yasa ruwan yake yin sanyi.
A sa ta a ƙasa ko a sa ta a kan, na ga wasu suna sa ta a kan wata kamar ƙasa ta daban, Wasu kuma a ƙasa suke sa, wanne ne fi fa'ida a ciki?
Ƙasa ta daban ba, a ɗora a kan roba.
Yawwa, shi dai sawa duk inda ka sa daidai ne. To amma wani idan ya sa kan wani abu, ina nufin ba ko ba gurbi da wannan tukunya za ta zauna a gun, ko kuma a'a, za ta ɗan ringa ɗan linkin ɗin, tana ɗan zuban mana ɗan ruwa kaɗan. To in ya ɗan ɗora ta akan wani abun, to wannan ruwan sai ya zama ya shiga cikin wannan abun da aka ɗora shi akai, ba zai zubo irin ga ɗan jika masa gurin ba. To wannan shine dalili. To amma akasari idan fili ne kaman ƙasa, dan dagar ƙasa, to an fi so a sata ƙasa.
To wacce ce tafi baku ya tsakanin wacce ake ta makabarta da ta randa da kuma sauran waɗanda wacce ka lissafa? Wacce ce tafi baku wahala?
Eh, a gaskiya kaga wannan dai babba ce.
Na'am.
Ta makabarta babba ce. Buta kuma ƴar ƙarama ce haka, ƴar mitsisiya wacce bata fushe butar sallah ba. To wannan buta ta fi ba mu wahala, ta fi ba mu wahala.
Ƙaramin abu ya fi.
Yawa, a ita ƙaramin abin akwai abubuwan da yawa ba su da wahala.
Kamar su kaskon turare.
Yawa, kamar kaskon turare, kamar kaskon sallah, kamar kaskon wuta, kamar asusu, duk waɗannan ba su da wahala. Amma ita buta ta fi kowace wahala.
Saboda hidimarta.
Saboda yawwa, saboda al'alata. Sai kayi wancan, kayi wancan, wajen abubuwa guda 11 ke mata ita kaɗai.
Kamar me da me kenan?
Yawwa, na farko za ka rufa ta cikinta. Sannan idan ka sauke, idan ka rufa, za ka daki gindinta don ya ɗan yi faɗi kamar gindin kwanan nan. Inda zai ɗan samu gunzu, za ta ko da aje ta kai za ta zauna, yawwa. Sannan za ka yi mata kai, shi ma ka aje shi. Saboda haka idan ka maka kan, shi ma za ka yi masa tsini kan wannan kan bakin butar. Za ka yi masa ɗan tsini daga can gindinsa, tsininsa. Ka gani? To sannan idan ka zo za ka yi masa kuririmi. Ka dake ta da ma'aikacinmu, wato matata kenan. Sai ka rufe bakinta ka tsuke shi kamar za ka yi asusu. Sai ka aje ta, sai ta sha iska. Shi kuma wancan kan, shi ma za ka yanke bakinsa ka saita shi, ya zauna ba kamar bakin kwanan nan ba inda ya fi wani tudu ko ba tudu da kwari. Yawwa. To ka yi wannan. Sannan daga baya sai ka zo ka yi masa, ka yi daidai wancan ɗan kuntikin na butar, za ka yi masa guru a samansa. In kai guru, sai ka samu, sai ka ɗauko wancan ɗan kan butar, sai ka ɗora kan wannan gurin. Ya samu gurin da zai zauna.
Hannun ke.
Yawwa, a ba hannu ba tukuna, ba zo kan hannu ba ai. Yawwa, shi wannan ɗan ƙaramin bakin butar, shi za ka ɗora kan gurin da ka yi na kan wannan kuntikin butar.
Oh, shi ma daban ake.
Eh, da shi ma daban ake yin sa. In ka ɗora sai ka nane. Eh, ka nane, sai ka ɗauko wani abun sinadari namu na ganye da muke ta ga can a cikin ruwan can. Yawa, sai ka goge shi.
Ganyen me?
Ganyen baushe ne. A jeji muke samun shi. Saboda sai ka goge bakinsa inda zai yi santsi. Idan ya santsi shi kenan sai ka nane. To da cikin butar inda za a zuba ruwan ya zauna da bakin butar ka nane shi. Daga nan sai ka zo kuma ka sa mata hannu. In ka sa hannu sai Sai ka nane nan, ka nane bakin can saman butar. Ka sami mariƙar da zaka riƙe da ka buta. Yawwa, saboda haka daga nan kuma sai ka huda tsakiyar wannan bakin murfin abin nan, murfin bakin butar, ka huda tsakiya, an samu ƙofa kenan ta inda nan dura ruwa zai je ƙasa. Ya wato wani shi aikin buta.
Kuma ana yi mata murfi.
Eh, a ba mata murfi, amma sai eh haka ake mata, sai dai in ka so a yi mata murfin sai a yi mata.
Ita haka ake bari.
Ana yin
Amma dai ba yawa ana yin murfin, amma ba kowace ba, sai mutum ya ci ya buƙata sannan ake masa.
To ya kuke fita da su gurin siyarwa?
Yawwa. To yadda muke yi, na farko akwai muna da masu sari a hannu waɗanda za su zo su sara kaza kaza muke sayarwa. Misali a ce ana sayar da su naira 30 30 misali. To shi kuma idan ya saya 30 30 zai je ya sami ko ya sayar 40 40 ko ya sayar 50 50, ya danganta inda ya sami kasuwa.
Ya kai ta ba?
Yawwa. To bayan ya sari iya abin da yake buƙata ya rage mana, to za mu ci gaba da sayarwa ɗaya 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 haka. Ran da muka ƙara to shi kenan mu ci gaba da sararwa. Ran da mu ƙara ba shi wannan misalin in ya sake dawowa ya kuma saya. Yawa akan sayi dai ƙwaya ɗaya ɗaya haka biyu uku a gida, sannan misali kuma ya zo sai.
Wa aƙalla kana yin kamar guda nawa a rana?
Ita butar ko kuwa tukwan?
Da tukwanen.
Gaba ɗaya tukwanen.
Yawa, a rana ɗaya.
Wanda ka rufa guda nawa?
Yawa, idan dai na samu kayan aiki isasshe nakan yi kamar guda 12 a yawa a rana.
Dole guda.
Idan kuma ba samu cikakken kayan aiki ba nakan yi kamar guda 8, shikenan.
Kuma ita wannan sana'a da ita aka hayayyafa, aka yi aure, aka wannan.
Kwarai kuwa, da ita muke ci, da ita muke sha, da ita muke sutura, a wasu abubuwa na dangi, yan uwa, wani taimako za mu yi ko gudunmawa, duk da shi muke yi. Mallakar filin mu da muka yi ma na gidajenmu duk kusan da shi muka saya. Saboda ita ta riƙe mu, Allah ne ya riƙe mu, ita ta riƙe mu.
Idan na ce ka shafa shekara nawa kana wannan sana'a, me za ka ce?
Eh, ni dai zan kai kamar shekara 30 dai ina wannan aiki. Yawwa, daga farkon fara koya ta zuwa yanzu zan kai shekara 30. Eh.
To ga zamani ya zo, ko an shigo da zamani cikin wannan?
Eh, kamar an shigo da ita domin zamani ya karɓi wannan sana'ar tamu. Kowace mu'amala akan yi da ita, musamman ma gyatimi wanda za su so su sai kaskon wuta su dan jin ɗumi. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu akwai makabarta. Dole idan mutum ya mutu da irin wannan za a kai shi, ba za a kai shi da wani abu ba, sai dai in babu ne kuma za a yi wani abu kuma daban, amma da wannan da ake yanzu.
Kamar ko su kaskon turaren wuta da sauran tukwanen, ba kwa yin wani abu da zamani zai kalla shi ma ya ce a ni dan zamani ai sai na siyi tukunyar ƙasa na kai gidana?
Eh, a'a, shi zamani yanzu abin da yake nuna kawai abin da idan lokacin zafi akan sai tukunyar dai dan dai kawai shan ruwa mai sanyi, shine kawai babban abin da zamani ya shigo da shi, ko kuma abin da 'yan zamani suke kallata a cikin wannan abu.
Ku ba ku yi ƙoƙarin cewar lallai sai kun jawo ra'ayin 'yan zamanin sun zo an tafi da ku ba?
Eh, a su wai kamar masu koya kake nufi ko a'a?
Ba ma masu koyo ba, su kan ku kanku masu sana'ar.
Na.
Misali wannan kwanan shan, sai in yi ƙoƙari in ce to bari in yi masa wasu fulawoyi ko in yi masa wani ado da dole ɗan zamanin sai ya kalla ma ya ɗauke shi ya kai gidansa.
Eh, to muka ɗan yi irin wannan kaman kaskon suracen na ɗan surace ɗin nan. To mukan yi shi mai ma'ado fenti. To wannan mukan yi wannan dan sha'awa. To ko da mutum ba amfani zai da shi ba, zai saya dan sha'awa sai kai gidansa ya ajiye shi, ina kallon sa da an gani ya ba da sha'awa. Yawa, wannan shine abin da muke yi yanzu.
To kowane abu yana da nasarori da ƙalubale, wane irin ƙalubale ita wannan sana'a take fuskanta?
Eh, ai ita wannan sana'a tamu ƙalubalen da take yi kawai da ta haɗa da kowane irin lokaci, da yanayin da da yanayin zamani na yanzu da muke ciki. Yau wannan ƙalubalen ta kawai da take yi kenan wannan sana'a tamu. Wannan iya shi.
Ba ku taɓa samun wani cikas ko wurin samo yumɓun ko wani wannan ba?
Eh, ba mu taɓa samu.
Ba kwa samu.
Eh, ba mu taɓa samu ba. Gaskiya ba mu taɓa samu ba, ko da a can baya ko da zuwa yanzu.
To in na ce wani irin nasarori ka samu a cikin wannan sana'a, me za ka bayyana masu sauraro?
Eh, ni dai duk abin da zan yi bayani akai illa iyaka sai mu ce alhamdulillah, tunda ita wannan sana'a ta riƙe min gidana, cina da shana da sauransu. Kuma kowane lokaci ana da buƙatar ta, ana sha'awar ta kuma. Saboda haka akwai biyan buƙata tare da ita wannan sana'a ta.
To Aisha, Saboda yanayin lokaci da sai mu ci gaba da saka musu sana'o'in na wanda muka ɗauko a ƙaramar hukumar Rano. Kin san akwai sana'ar ƙira da muka je, akwai rini duk suna yi.
Akwai kuma rini ba duk suna yi, Sun gaji sana'ar kuma ana ba zai bar mu ba.
To kuma kin ga yanayin lokaci
Ina ga haka za mu bar tattaunawar tamu. Zan tuya in manta da albasa.
Gaskiya ne, babban
Aran ma da ya ta yawo da mu.
Ai ga aran ma
Ya ta kai kawo da sa'abba. To muna dai godiya sosai.
sosai da
Mun san al'ummar karamar hukumar na suna jin mu irin yadda aka yi ta ɗawainiya da mu, akai mu can, akai mu can. Mun gode, Allah ya bar zumunci.
Amin.
Mu a madadin dukkan abokan aiki da muka je wannan karamar hukuma ta Rano kuma muka shirya shirin muka gabatar. Ni Aisha Shehu Kabara
Da kuma Abba Ibrahim Lafazi.
Tare direban mu Basiru Rabi'u. Ahmad Garzali Yakubu shine shugaban tashar da lafiya muryar zamani mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 88.5 a zangon FM. Asma'u Sadiq kuwa jagora ce ta sashen shirye-shirye na wannan gida mai albarka. Muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.